والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya musulunci ya zama wanda yake ɗora ƙa'idodi da tsarin mulki da tsarin jagoranci ga talakawa. Kuma asalin da shika-shikai na mulki a musulunci shine sassauta ma talakawa da yin afuwa a gare su da ɗauke tsanani da takura game da su da sauƙaƙa masu abin da zai iya taimaka masu cimma maslahohinsu, wato buɗe musu ƙohohi da zai taimaka masu su isa zuwa ga buƙatunsu. Hukunci da mulki da jagoranci nauyi ne mai girman gaske wanda yake iya tsayuwa akan ƙwarewa da cancanta da dacewa tare da ilimi da kuma fiƙihu. Idan an ce ilimi, ana nufin ilimi gaba ɗaya na sanin yadda za a jagoranci al'umma, da sanin yadda za a yi hidimomin tsaro, da kuma fiƙihu na addini, sanin Allah ya ce, annabi ya ce. Hakika hadisi ya zo daga wani babban tabi'i da ake kira Abdurrahman ibn Shumasa. Abdurrahman ibn Shumasa tabi'i ne daga cikin sojojin da ainihin Mu'awiyah ibn Hudaysh yake jagoranta, wato gwamnan Misira a zamanin Mu'awiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhum ajma'in. Kuma wannan hadisi na cikin Sahihu al-Imam Muslim, hadisi na 1828. Wannan bawan Allah ya zo ma Aisha na tambaya ta wasu mas'aloli na addini. Aisha Ummul Muminina, Allah ya ƙara mata yarda, babban malama ce ta ƙasa da ƙasa wadda ake ɗauro shirdi, a ɗauro a niƙo gari don tambayar ta al'amura na addini da suka shige ma al'umma duk. Ya ce, na zo ma Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ina tambayar ta akan wani abu na addini. Ta ce, kai daga ina kake? Ya ce, ni wani mutum ne daga cikin mutanen ƙasar Masar. Ta ce, ah, kai ɗan Misira ne? Eh. To yaya ainihin halin gwamnan ku yake? Tana ruhin Mu'awiyah ibn Hudaysh game da wannan yaƙin da kuke ci ko kuka gabatar. An yi saɓani akan wannan yaƙi, cewa yaƙin ko dai yaƙin da aka yi ne tsakanin shi gwamna Mu'awiyah ibn Hudaysh da kuma wato gwamnan Mu'awiya kenan a ƙasar Misira, da kuma gwamna Muhammadu ibn Abi Bakar, wanda shi kuma gwamna ne daga Ali ibn Abi Talib zuwa ƙasar Masar. Gwamna biyu, gwamna biyu, gwamna biyu. Tunda an samu saɓani, ai saɓanin manya hatsari ne, amma ba shi ya kawo mu wannan ba, magana ta kawo mu ba. Saɓanin manya hatsari ne. Mu'awiya babba ne, marubuci Qur'ani, sakataren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ali ibn Abi Talib babba ne, irin cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma surukin manzon Allah. Duk manya ne. A sakamakon wasu miyagu da suka kashe Usman dan Affana radiyallahu anhu, Surukin manzon Allah har sau biyu, Zunnuraini. Kashe wannan bawan Allah ya haddasa matsala tsakanin sahabban manzon Allah. Su Mu'awiya suna da ra'ayin cewa lalle ne a tashi tsaye a kashe ke wannan waɗanda suka kashe ke wanda suka kashe Usman ɗan Affan. Aliyu yana da ra'ayin cewa a jinkirta tukuna har gwamnati ta tsaya. To fa nan ne matsala ta samu, har abin ya baya zuwa ga yaƙi da kuma naɗa gwamnoni. Mu'awiya ya naɗa gwamna zuwa ga ina? A Misira. Aliyu ma yana da gwamna a Misira. To a daidai wannan lokaci, bayan Mu'awiya ma al'amura duk sun wuce, an zo an gwamza yaƙi tsakanin wannan gwamna, wato Mu'awiya ibn Hudaysh, wanda shine shugaban sojoji, kuma Abdurrahman ibn Shumasa da shi tare da ainihin Muhammad ibn Abi Bakar, shi kuma shi gwamna ne shi ma, amma a ƙarƙashin Ali ibn Abi Talib. Da aka zo aka yi wannan yaƙi, Mu'awiya ibn Hudaysh yayi nasara, aka yaƙi Misra, aka samu sa'a, Muhammad ibn Abi Bakar sai kama shi ya kashe shi. Muhammad ibn Abi Bakar kuma kaga dan uwan Aisha ne radiyallahu anha, matar Annabi. Shi yasa muke ta magana akan magana ita fitina, a yi ƙoƙari a kashe ta, domin ba a san inda za ta kaiwa ba. Shi yasa muka tsaya muka dage cewa mutanen nan yan bindiga ɗin suke cikin daji, duk da masu magana sun ɗauke su a matsayin matsiyata waɗanda ba su da wani amfani, yankin su da suke arewa ta yamma ba ta da wani amfani, gwamnati ba wani amfani da take yi da yankin arewa, hasala ma yankin arewa sauro ne kawai masu zuƙar jinin Najeriya. Don abin da lisanu hali mutane suke cewa, da haka ba za a yi sulhi da waɗannan 'yan ta'adda ba, duk irin yadda fitina take kamari kullum, kamar yadda aka yi sulhi da 'yan ta'addan Niger Delta. Su 'yan ta'addan Niger Delta sun san abin da suke yi, suna da ilimi, sannan kuma ana samun arziki a ɓangaren, suna amfani Najeriya. Su ko waɗancan ba su da arziki, talakawa ne, ɓangaren su bai da wani arziki, ba komai ba ne. Shi yasa muke ganin wautar wannan magana, muka ɗauka ba mai wannan magana in ba jahilin addini ba, kuma jahili wajen tausayin rayuwar al'umma, kuma jahili akan abin da yake faruwa, kuma jahili akan me mafarkacin wannan abun, kuma jahili akan hasashen abin da zai iya faruwa. Ku kalla ba, saɓani ne aka samu na manya. Shi yasa al'umma ba su yi shiru ba akan sha'anin Kano tsakanin Ganduje da ainihin Kwankwaso game da matsalolin taɓargaza na ita wannan masarauta ta 'ya'ya guda, ta 'ya'yan mutum guda, masarautar 'ya'yan mutum guda. Kake ganin ana ɗari-ɗari akan abin da zai iya faruwa akan wannan babbar jiha tamu daga cikin manyan-manyan jihohi namu na musulunci na arewa. Ubangiji Allah ya kare mu na Kano, Allah ya kare Kano, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a arewa baki ɗaya. To kun ji abin da ya faru, ya kama Muhammad bin Abubakar ya kashe. Daga nan aka samu zaman lafiya gaba ɗaya. Ko da yaushe idan akwai abokan gaba, to fa sai idan abokan gaba nan sun zauna sun yi sulhi sannan a zauna lafiya, ko kuma wasu ɓangare ya rinjaye wani ɓangare sannan a zauna lafiya. Wannan shi ne ka'ida. A lokacin da aka ga cewa wani ɓangare ya kasa rinjaya wani ɓangare, to me ya kamata? Sai dai dole a zauna a sulhunta. Yanzu a wancan sati da ya gabata an kashe muna wani mutum wanda da a kashe shi ƙara a kashe mutum 1000. Farfesa ne sukutum da guda, mataimakin ainihin shugaban jami'a. Amfaninsa a rayuwa ya yi amfanin wasu mutane 1000. Ba ana nufin an ƙasƙantar da rayuwar al'ummar musulmi ba ne ba, amma akwai mutum guda shi kaɗai ya yi mutum miliyan amfani, shi kaɗai, saboda amfanin al'umma da yake yi. To wannan bawan Allah dai, Allah ya karɓi rayuwa, Allah ya karɓi rayuwarsa tsakanin tsahe da ainihin huntuwa. Shi yasa ba a san inda wannan abu zai kai ba, ba a sani ba. Babu wani in dai aka bar abin nan a haka ga, to Allah kaɗai ya san ina me ina abin zai kai, kuma menene zai jawo ma al'umma da sauransu. Haka dai aka zo aka kashe Abdurrahman ibn Shumasa. Abdurrahman ibn Shumasa kai yake ba da labari an kashe Muhammad ibn Abi Bakar. Sai Aisha take cewa, to me matsalar wannan mutum naku? Sai ya ce, to gaskiya mu gwamnan mu Mu'awiyah ibn Hudaysh ma naqamna minhu shay'an, ba mu zargin sa da komai.
Asalin ma ɗabi'o'in shi ya kasance idan wato abun hawan mutum ya mutu, zai ba shi abun hawa. Idan bawan mutum ya mutu, zai ba shi ainihin bawa. Sa'annan idan mutum yana buƙatar abincin da zai ci, zai ba shi abincin da zai ci. Kun ji halayen gwamna Mu'awiyah ibn Hudaysh. Amma ku kalli ɓarnar da yayi. Ɓarnar da yayi shine kashe Muhammadu ibn Abi Bakar, dan uwan Aisha radiyallahu anha. Ashe kaga kenan mutum na kirki yana iya ɓarna. Ai wanga mutumin kirki ne ko? Ga tausayi, ga iya ainihin jagoranci, amma yayi ɓarnar kashe Muhammadu ibn Abi Bakar, dan uwan Aisha. To a daidai wannan lokaci sai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta kada baki ta ce, na rantse da Allah, abinda ke tsakanina da wannan gwamna naku Mu'awiyah ibn Hudaysh ba zai hana ni ba, ba zai hana mu, ba zai hana ni in faɗi abinda manzon Allah ya gaya mun a nan cikin wannan ɗaki nawa ba. Wato abin take so, tana son ta faɗi ainihin wasu halaye masu kyau wanda manzon Allah ya siffanta mata na irin wannan gwamna, amma kuma gashi akwai matsala tsakaninta da shi. Ta ce manzon Allah ya ce a cikin wannan ɗaki nawa, "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi." Ta ce manzon Allah ya yi wata addu'a a nan ɗaki na, ya ce, "Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata wannan ya ainihin tsananta masu, to ka tsananta mashi." Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim. Allah, duk wanda ya jibinci, ya jagoranci al'amarin al'ummata wannan ya tsananta masu, Allah ka tsananta mashi. Sannan sai ta ce, sai annabi ya ci gaba ya ce, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuqu bih. Allah, duk wanda ya jagoranci al'ummar wani al'amari na al'umma ta wannan ya sassauta masu, Allah ka sassauta mashi. Duk wanda ya kyauta masu, Allah ka kyautata mashi. Duk wanda ya kuntata masu, Allah ka kuntata mashi. Duk wanda ya sassauta masu, Allah ka sassauta mashi. Aisha take wannan addu'ar da manzon Allah yake na a wannan ɗaki. Yanzu menene Aisha take so ta faɗa? Tana son ta yabi wannan gwamna wanda ke da matsala tsakaninta da shi. Me laihinsa? Laihinsa ya taɓa me? Ya taɓa ɗan uwanta, ya kashe mata ɗan uwa Muhammadu bin Abi Bakar. Amma duk da haka halayensa sun cancanci yabo a gare ta. A sifofin wannan bawan Allah, wannan gwamna, shi muke buƙata jagororinmu a yanzu, tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa kansila, tun daga sarkin musulmi har ya zuwa dagace ko mai unguwa, duk manya-manyan malamai da ainihin manyan shugabanni da ministoci su siffantu da wannan siffar wannan gwamna Abdurrahman Mu'awiyah ibn Hudayr. Wato ya kasance jira kawai yake wata matsala ta samu ga ainihin wani ɗan uwa daga cikin waɗanda yake jagoranci, ko wani soja daga cikin sojojin da yake wa jagoranci. Jira ya kai matsala ta samu, jira ya kai. Da zarar matsala ta samu ta rashi ko ta wata kura, to zai zauna tsayin daka ya ga cewa ya yi maganin wannan matsala. Hatta abin hawa, hatta bawa mai hidima, bawa mai hidima ka rasa, zai ɗauki nauyin a baka sabon bawa. Abin hawa ka rasa, zai sa a registration ɗinka, a sa ka cikin list ɗin wanda suke buƙatar taimako, a baka taimako, a baka abin hawa. Abinci naka ko na iyalinka za a baka. Ku kalli wannan sifa ta wannan gwamna. Kuma ina sake nanata maku matsalar da ta faru da kanta, matsala ta faru da kanta wadda Allah ya kawo ta accidentally, ga ta nan ta zo da kanta. Yawa, ita yake jira ta samu ya yi maganinta. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce aikin da ya yi mummuna na kashe mata ɗan uwa ba zai hana ta faɗi abin da ainihin wato Annabi ya siffanta ire-iren wa'annan mutane. Ai Annabi bai kama sunan shi ba, amma aiki yayi irin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa mai irin wannan aikin addu'a ta alkhairi. To sai mu duba a yanzu mu shugabannin mu, shin aikin da suke gudanarwa ga rayuwar mu talakawa aiki ne na wanda za su shiga cikin wa'inda manzon Allah yawa addu'a alkhairi, ko irin ayyukansu ayyuka ne na wa'inda za su shiga cikin addu'ar bakar addu'a da manzon Allah ya masu? Ka kallahu jama'a, ku kallahu jama'a. Shi yasa ake tsoron shugabanci babu cancanta. Da zarar aka ce mutum bai zama cancantacce ba a wajen shugabanci, to babu shakka da wahala yau abin kirki, kuma ƙarshenta ba wai fa albarka zai yi a rayuwarsa ba. Kada ku yi tsammanin wa'innan mutanen da kuke gani suna yin yadda suka ga dama da dukiyarmu, sun yi biris da baƙan wahala da yunwa da muke fama da tsada da kashe-kashen da muke fuskanta da kore al'umma daga cikin garuruwa, sun yi biris. Kada ku tsammanin za su gama lahiya. Wallahi tallahi, in dai ba sun tuba ba, wannan addu'a ta manzon Allah wallahi sai ta hausu. Ko kai ka san ta hausu ko baka sani ba, amma wallahi sai ta hausu. Domin ba dole ba ne mutum na cikin bala'i ya gaya maka, ba dole ba ne ka gano bala'in da mutum yake ciki, ba dole ba ne. Yawa ai kamar azabar lahira ne, ba ka cewa wai sai ka san yadda ake azabar lahira. A shi wanda yake cikinta yana cikinta. Ga mutum kusa da kai yana fama da ciwon kai kamar kai fashi, amma ba ka ji. Iyaka da in ka tawa zaka ji kila akwai zafi akan ko kuma yana farfaniya, amma ba ka ji. Saboda haka wallahi wa'annan bayan Allah da suka takura mu a ƙasar nan, babban magana kawai su tuba. Idan ba su tuba, to muna yi musu bishara da faɗawar addu'a ta manzon Allah kuma baka. Idan ko sun tuba, sun dawo sun kula da sha'anin rayuwarmu, sun kula da sha'anin matsalolinmu, to muna yi musu bishara da addu'a ta manzon Allah ta alkhairi za ta same su. Wannan shine bisharori guda biyu. Bishara ce ga dukkan wani wanda yake shugaba, wani wanda yake da faɗa aji akan ƙoƙarin ceto mu akan mugun halin da muka shiga na abinci. Ba ka da kuɗin saya abincin, idan ma kana da kuɗin sai ka rasa me za ka saya. Yanzu idan an baka ₦50,000, kana da naira, kana da mata ɗaya da yaro biyu ko yaro uku, mata ɗaya da yaro uku, a ƙarshen wata aka baka ₦50,000, ko ba ka tsammanin ka sake samun wata 50,000 sai wani wata. Da ina so in gaya maka, ina so in tambaye ka, me za ka sayi? Tambaya ce. ₦50,000 an ba, kana da mata ɗaya da yaro huɗu, dan Allah me za ka sayi? Kai, bari in gaya ma shugabanni, dan girman Allah, mutum wanda yake shi shi kadai, ba ya da mata, bai da komi, misali a ce almajirin dan makaranta, aka ɗauki ₦50,000 yanzu aka bashi, aka ce gashi nan shine abincinka, shine abin lalurorinka a wata guda, dan Allah me ya sayi ₦50,000? Da me da me zai sayi wanda zai kai shi ₦50,000? Akwai sabulu, akwai mai, akwai rashin lahiya, akwai abinci, akwai abin sha, akwai kaza, har maganin sauro akwai shi. Ku kuke wa kanku hatta maganin sauro. Da me zai 50,000 mutum guda? Ballantana mutum mai mata, ballantana mutum mai mata na ɗa guda, 50,000. Wannan irin fitina, wasu irin fitina ce? Wannan irin rashin tausayi ne? To wannan fa abin da Aisha take cewa kenan, Annabi ya yi addu'a ga shugabanni kala biyu. Shugaba na farko mai tsananta mutane, mai takura mutane, wanda ba ruwan shi da matsalolin al'umma, Allah tabaraka ta'ala zai matsar da shi. Wannan alƙawali ne, kuma addu'ar manzon Allah ba ta faɗuwa ƙasa. Addu'a ta biyu, shugaba mai tausayi wanda yake kuka da kuka al'umma, shi kuma Annabi Muhammadu ya yi mashi addu'a, in Allah da Allah zai sassauta mashi, zai samu sauƙi a rayuwarsa. Wannan addu'o'i suna nan suna yawo yadda ka san giragiji, suna neman inda za su sauka, kuma a kullum duniya suna sauka akan wanda suka cancanta su sauka a gare su. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa kyakkyawa ce za ta sauka ga shugabanninmu. Allah ya ba da ikon kyakkyawa ta sauka, su yi ƙoƙari su kare kansu da faɗuwar babbar muguwar. Wannan bawan Allah, wannan gwamna, ya ku ƴan uwa musulmi, gwamna ne wanda yake lura da matsala da ta faru, wadda take kaddara ce ta Allah, Allah ya kaddarto ta, ta zo ta auka ma al'umma. Ku lura da wannan, ina maimaita muku, kaddara ce, wata matsala ce ta faru ga bawa, Ga ainihin talakawa, ya tsaya tsayin daka ya ga cewa ya yi matsalata. To me za ka ce ga su shugabannin su suke ƙirƙiro matsala ga talaka? Muna zaune mu lafiya a ƙasar nan gwargwadon hali, duk dai koke-koke muna ta yi. In muka auna lokacin mulkin Obasanjo zuwa mulkin ainihin 'Yar'aduwa, akwai ɗan sauƙi, amma duk da haka ne ana kuka, saboda ba kamar mulkin baya ba, ba kamar lokacin Janar Sani Abacha ba, ba kamar lokacin Babangida ba, kamar lokacin Abacha ba, kamar lokacin in muka yi baya, ballantana ma ka ce lokacin Shagari. Lokacin Obasanjo akwai sauƙi sauƙi, akwai sauƙi. Ana batun mai, ana ganin mai yayi tsada, ana ganin kaza, ana ganin kaza. Aka zo ainihin 'Yar'aduwa ya fara, ba wani canji, abu sai hawa yake. Aka zo ɓangaren abin da ya shahi, sai waye bayan 'Yar'aduwa? Sai Goodluck Jonathan. Duka ana ta koke koke, amma da duk da haka dai mutum mai ₦30,000 yana iya sayan abincin wata duk lokacin Goodluck Jonathan. Aka zo a wajen Buhari, Buhari mai mutum da yake da 50,000, mai mata ɗaya, yana iya sayan abincin wata guda. Mai mata ɗaya yana iya sayan abincin wata guda. Ana zaune a haka, sai ga ainihin wannan gwamnati ta zo tare da addu'a da kamfen da ainihin ba da haɗin kai ga 'yan arewacin Najeriya da ɗaukacin musulmin Najeriya. Suka yi addu'a, suka tsaya, suka sha zagi uwa ka uba ka. Gwamnatin nan ta hau, tana hawa ta ce ta kakkaɓe ainihin wato tallafin man fetur, ta kakkaɓe tallafin man fetur, ta janye. Dalilin ta shine wai wasu ne waɗanda suke amfana da shi, billionaires dai dama su suke amfana da wannan tallafin man fetur. Don haka an janye, za a tara waɗannan kuɗi a wa talakawa aiki, a samar da rayar da Najeriya. Ba da haka aka ce an janye tallafin man fetur ba, wasu suke amfana da shi. Tun daga wannan lokaci gaba ɗaya ɗan Najeriya ya fita daga cikin hayyacinsa. Sai mu ce zaɓen tumun dare kenan muka yi, koko yaya? Wani irin abu ne wannan? Mun kuma mu ce mun yi zaɓen tumun dare, ɗan kaɗan ya rage a ce an yi zaɓen tumun dare. Wani irin abu ne wannan? An cire tallafin nan, bala'i ya taso. Idan can mutane miliyan 1 ne suke amfana da wannan tallafin, amma muke iya ciyar da kanmu da ₦50,000 a ƙarshen wata ga mata ɗaya, yaro ɗaya, amma wasu miliyan 1 ne suke amfana da wancan tallafin. Yanzu an zo an janye tallafin, da dubun ka 200, mai mata guda da yaro guda bai iya ci da kansa. To me amfani janye tallafin? In dai dan al'umma, dan talakawa aka janye wannan tallafi, tsakani da Allah, me amfani janye wannan tallafi? Magani ya buwaya, abinci ya buwaya, dawa wannan wasu masu kuɗin su dawa ma abincin dawaki suke ce mata. Dawa ta buwaya, masara ta buwaya, shinkafa ta buwaya. Ruwan sha wannan pure water, leda pure water lokacin Buhari ₦100 take a ƙasa, ₦100 ƙasa, ₦70 ma. Yanzu pure water ₦500 ake sai da leda guda. Mutane suna neman, sun fara ma mutuwa da yunwa, al'umma sun fara mutuwa da yunwa, musamman mutumin da yake da kunya na roƙo, ya tashi asuba ya rasa inda zai je, babu abinci, babu aiki, ko ɗan albashin an yi an saye an kashe kuɗin, kuɗi sun ƙare, babu komai a abin. Waɗanda suke taimakawa gaba ɗaya sun gaza. Yanzu ku kalli katanga, ga ta nan katangar masallacin mu ta faɗi, ga ta nan katangar masallaci ta faɗi, ga ta. Idan ka duba ga ta nan, har maƙotanmu muna kallon maƙotanmu a yanzu haka. Mun yi ta zuwa a masallacin nan don neman a samu a gina katangar nan. Lissafin da bai wuce ₦1 miliyan da wani abu ba, har bulo har komi. Amma yau sati nawa kenan, juma'a ta nawa kenan muna sallah a wurin nan, an kasa tarawa. Amma alhamdulillah, yan uwa sun taimaka gwargwadon hali, yan uwa sun taimaka, Allah ya masu albarka. Daga ƙarshe da na ga abin ya ƙi cin ya ƙi shanyewa, na zo na sa shi a social media. Allah ya taimaka, yan uwa suka tara wajen 150,000 da ɗan kai. Muka je muka sayo bulo, ga nan mun ƙara sawa mu aji. Alhamdulillah, yanzu mun samu bulo 500. Yanzu muna neman sumulti ne, muna neman ainihin cikon bulo 700 ake buƙata, da sauran za a samu a ga da kanan. Wallahi tallahi, inda da ne, da yanzu wannan katanga an mance an yi ta. Cikin kunan wani zai je ya gyara ta. Inda da ne, da yanzu an mance an yi ta. Amma yanzu gashi sati kusan na huɗu gashi nan muna fama da bala'i, muna tsirara, ga mu ga kwalaben giya kusa da ni, ga masallaci, ga kan mai sallah, ga kusa da gidan, kusa da kwalbar giya. Makwabta ne, mun isa mu ce su kwashe kwalbar giya tunda wurin su ne?
A Abuja haka muke, ba Kano muke ba, Sokoto muke ba. Mu ka dangance ma da namu wuri, amma ya gagara. An sa a social media, amma har yanzu an ka samu abin za a samu saboda halin da al'umma suke ciki. Ni abin da ɗauka kenan, tun lokacin da Buhari ya fara mulki, wallahi tun lokacin al'umma masu taimakon addinin Musulunci, masu gina makaranta, masu ɗaukar nauyin marayu, masu ba da abinci buɗe baki, wallahi tun lokacin al'amari yayi ta yin ƙasa, yayi ta yin ƙasa, yayi ta yin ƙasa, yayi ta yin ƙasa. In dai taimakon addinin Musulunci ne, wani mai kuɗi za yi dole dai ta hanyar mu zai yi shi, mu almajirai da malamanmu. In bai yi ta hanya ta ba, ya yi ta hanyar wani iri na. Al'amari ƙasa kawai yake ta yi. To yanzu an kawo ƙungurukan kusu, sai dai abin da Allah ya yi. Wani ma tsoro yake ma hidda kuɗi ya yi taimako, kada a tura masa EFCC ta tambaye shi ina ka samu, ina ka kashi, sai ka ce cikin kabari. In uwa, wannan irin lamari ne. Saboda haka mu yanzu ba wai koyi da ainihin gwamna Mu'awiyah ibn Hudayj, gwamnan Misr zamanin Mu'awiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, ba wai ainihin irin wani a'a, shi can jira ya kai abin ya samu ya magane shi. Yanzu mu ko shugabannin mu kirkiro bala'i suke da kansu, su suke kashe talaka. Talaka yana ƙoƙari ya tara su waƙe, ya koma ce ya sake tara su zo su waƙe. Ai na faɗa wannan wuri ya yi shure mazaki. Rushe-rushen da aka yi kawai a Abuja ta karya talakawa, ban san iyakarsu ba. Ko a nan masallacin akwai mutum da mai kuɗi ne, nuna shi kawai abba zan yi ba, wallahi mai kuɗi ne, amma ruso ta karya shi, ruso ta karya shi a nan masallacin. Ni ina da baba, babana ne mai kuɗi ne, matsalar 100,000 ba komai bace a gare shi, ruso ta karya shi. Nan duk inda ba ku dama za ku faɗi adadin al'umma da yawan ruso ya karya. Wannan fa rusan Abuja kawai. To idan aka ɗauko rusan Kaduna, ka ɗauko rusan Kano, ka ɗauko rusan Gusau, ka ɗauko rusan kaza, ba sani ba can Yobe ko ba a rusau, Borno ana rusau. Ƙa'ida rusau ba wanda ya hana ai rusau a Musulunci, bai hana ai rusau ba, amma tare da talaka idan aka rushe mashi to yayi murna ƙara da aka rushe, gobe titi. Haka ake rusau a gwamnati, ya ku yan uwa. Amma gwamnatocin ba su da ainihin tausayi ne kwata kwata. Duk lokacin da ake za a yi rusau, to gobara titi ne ga talaka. Amma yanzu gobara wace? Gobara jahannama ne. Allah ya kiyaye mu da bala'i. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ne shugabannin mu. Shugabanni, kun ji, ko dai ku ƙoƙari ku gyara muna, ko ku sani wallahi addu'an manzon Allah tana zuwa kanku. Wallahi ku sani, iyaka mu faɗa fa. In kun gyara, addu'an manzon Allah ta hauku. Wacce addu'a? Mai kyau. Allah ya sassauta muku. Idan ba ku gyara ba, addu'an manzon Allah za ta faɗa kanku. Wace? Mara kyan. Allah zai takura ku. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa innahu waliyyu dhalika alqadiru alayh. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.